Jama'a, assalamu alaikum, barka ku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayanin akan yadda mutum zai yi KYC na Pi Network daga farko zuwa ƙarshe, abubuwan da ake buƙata wurin yin processing wannan KYC ɗin, da kuma irin wuri da za ka yi amfani da shi wurin yin processing ɗin KYC ɗinka, ta yadda zai kasance an yi approving ɗin shi a cikin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin mu je, idan ba ka yi subscribe a wannan channel ɗin ba, ka yi subscribe, sannan kuma ka danna alamun ƙararrawa. Yin hakan zai sa a sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora wani bidiyo mai amfani a wannan channel ɗin. Za mu je kai tsaye. Da farko zan fara bayani akan abubuwan da ake buƙata wurin processing KYC na Pi Network. Abubuwan da ake buƙata shine valid ID. Wannan valid ID ɗin mafi yawanci ana amfani da national ID card, sannan kuma ana amfani da international passport ko driving license. Abinda nake ba da shawara a nan wurin, mutum ya amfani da national ID card saboda shine permanent, sannan kuma ya fi sauƙin samu. Idan ya kasance baka da shi, za ka iya amfani da wani daga cikin waɗannan wanda aka lissafo. Bayan nan, abu na biyu shine ana buƙatan lightning. Abinda ake cewa lightning shine background mai haske wanda zai ba da dama hoton da kake ɗauka ya yi clear da bidiyo. Wannan yana taimakawa ƙwarai wurin yin processing KYC a Pi Network. Ba a Pi Network ba, a ko'ina yana taimakawa, amma muna magana akan Pi ne. Bayan nan, in ka tattara waɗannan abubuwan, sai mu je kai tsaye wurin yin wannan KYC ɗin. So da farko za ka zo ka buɗe Pi Browser. A ciki ne ake zuwa a processing KYC. Idan ka zo, za ka ga ya nuna ma abubuwa mabambanta a nan wurin a fuskan. To abinda za ka zo ka taɓa a nan ciki shine za ka zo ka taɓa kyc.pi. Wannan kyc.pi ɗin, idan ka taɓa, zai zo ya buɗe kamar haka. So a nan wurin, bayan da ka taɓa, za ka ga ya rubuto "Nice to meet you". So a nan wurin za ku ga suna barka da zuwa wurin yin KYC. So za mu je kai tsaye zuwa gaba. Abinda za ka fara yi na farko shine za ka selecting country, ma'ana za ka zaɓi country, sannan kuma za ka processing KYC dole ya kasance ka kai shekara 18. Idan ya kasance yaro ne yake yin mining aka ba shi KYC, dole sai da haɗin gwiwan iyayen shi za su yi amfani su processing KYC, ba za su yaro ba zai yi shi kaɗai ba. So a nan wurin yanzu idan ka zaɓi country, sannan sai ka je ka yi clicking wannan checklist ɗin da za mu iya gani a nan ƙasa kamar haka. So bayan da muka zaɓi Nigeria a nan wurin country, sannan kuma nau'in ID card ɗin da mutum zai yi amfani da shi. A nan za ku ga a sama akwai driving license, akwai premium NIN slip, akwai national ID card, sannan kuma akwai passport. Wannan international passport kenan. So wannan kenan. To a nan za mu zaɓi national ID card, sai mu je mu zuwa gaba. Sai mu shiga let's go. So wannan step ne da za mu yi uploading datas kamar haka. Yanzu wannan bayanai ne akan abubuwan da za mu yi. Za mu shiga next, sai mu je zuwa gaba. A nan wurin yanzu nuni ake yi a game da irin yadda ya kamata mu ɗauki hoton national ID card ɗinmu. A nan za ku ga wannan na sama an sa good, ya yi daidai kenan. Na ƙasan nan an sa bad, bai yi daidai ba kenan. A nan dama na yi bayani akan lightning, ma'ana haske a inda za ka ɗauki hoto. A nan wurin yanzu ba haske kaɗai ba ne abin da ake bayani a kan shi. Dole ya kasance landscape, ba ta tsaye ba, ya kasance national ID card ɗinka Yana ta kwance. Sannan kuma lightning and contrast, ya kasance wurin akwai haske kuma akwai contrast. Contrast shine bambanci tsakanin rubutu da kuma background na ID card ɗinka. Idan ya kasance hasken ya yi yawa, ba iya bambance rubutun, to shi ma bai yi ba. Sannan kuma rubutun da aka yi a jikin ID card ɗin ya fita da kyau, sannan kuma hotonka ya fita da kyau, babu wani abin da ya disa shi. Sannan kuma kada ya kasance ya karkace a yayin da kake ɗauka. Idan mutum ya kiyaye wannan, KYC ɗin shi zai yi processing lafiya lau. Kasantuwar wannan KYC ɗin suna amfani da kwamfuta wurin processing ɗin shi, artificial intelligence ne da yake scanning. Idan ya yi daidai ya bari ya wuce, in bai daidai ba zai bashi under review. Kafin mutum ya zo ya duba KYC ɗinka zai yi wahala ƙwarai, wanda zai jawo ɓata lokaci. To kamar yadda ka sani da cewa mutane da yawa suke mining ɗin Pi, a ƙarshe da na sani mutane sun kai miliyan 45. So za ku ga cewa mutum ya dinga bibiyan wannan, ko da an ɗauki ma'aikata 10,000 ko 100,000, mutanen suna da yawa. So kwamfuta tana ba da daman, tana ba da gudunmawa wurin processing waɗannan abubuwan. Idan ka fahimci yadda take aiki, sai ka yi KYC ɗinka a sauƙaƙe. So wannan za mu je mu I'm ready. So a nan wurin yanzu za mu ba Pi Browser permission na ɗaukan hoto. Da farko za mu fara ɗaukan ID card, gaban ID card ɗin. So a nan wurin yanzu gashi kamar haka, ana so ya kasance ta kwance kamar yadda muka yi bayani. Sai mu shiga add front picture. So dama mun yi bayani ya kasance landscape ne. So a nan wurin gashi mun ɗauka, sannan sai mu je zuwa gaba. So wannan shine. A nan wurin zan so in ɗan yi wani jawabi. Wannan ina amfani da national ID card ɗin client ɗina ne. Kada ku yi amfani da wani information a jiki ta wata hanyar wanda ba shi ba. Ina amfani da shi ne wurin koyarwa, amma kada a yi amfani da shi a wani wuri wanda bai dace ba. Na gode. So a nan wurin yanzu mun ɗauka, sannan sai mu je mataki na gaba, next step. So bayan nan wurin abu na gaba shine za mu zo mu cika waɗannan bayanan wanda ya ƙunshi suna, sannan jinsin mutum da kuma shekarun haihuwa, sannan kuma number da ke a jikin katinka, ma'ana kamar NIN, National Identification Number. So za mu zo mu cika wannan form ɗin, sai mu je zuwa gaba. Name Abubakar Usman. A nan wurin ba zan ci gaba da karantuwa ba, kasantuwar confidential information ne. Na ga muku ba na so wani ya amfani da shi a wata hanya wanda ya saba ma ka'ida. Amma akwai abin da zan yi bayani a nan wanda zai iya kasancewa mutum bai sani ba.
Bayanan da ake ɗauka a nan wurin, za ku ga a na ƙarshen nan yana da matuƙar mahimmanci, wanda yake shine zip code. Za ku ga an sa zip code slash postal code. So a nan wannan postal code ɗin nawa shine namu na garinmu shine 800108. Kowane gari yana da nashi daban. Bari in yi bayani akan haka. Idan aka ce postal code, wata number ne da take nuna garin mutum, inda kake a sashi na duniya. Kowane ɓangare a duniya yana da nashi, kowace ƙasa tana da nata, sannan kuma kowane gari a cikin ƙasashe yana da nashi. Idan ya kasance ka sa address, wannan code ɗin shine zai zama ya yi daidai da yana ƙara bayyana address ɗinka. Ko da ka yi typing error, wannan code ɗin inda ka sa shi daidai zai ba da cikakken address ɗinka. Wannan shine a taƙaice da a game da postal code. So za mu je mataki na gaba. So wannan mataki na gaba, wanda yake shine na uku kuma na ƙarshe, shine ɗaukan fuska. A nan wurin yanzu ana so mai kasance mutum ya tsaya, ya tsayi daidai. A nan yanzu ga shi za mu ɗauka. So wannan hoton ya yi, sannan za mu je na gaba. Wannan na gaban shi ba hoto ba ne, bidiyo ne. Za ku ga an sa liveness check a nan sama. So ana so mutum a yayin da ka daidaitu, sannan sai ka ɗan yi murmushi, haƙorinka ya fito. Idan ya kasance bai fito ba, ba zai ba. So a nan wurin yanzu za ku ga ya fito kuma ya yi lafiya lau. So wannan shine a taƙaice a game da wannan KYC da sami. So wannan shine bayanan da muka tattara muka miƙa masu a form da muka cika ƙwara uku. To za mu zo sai mu review. Idan akwai abin da bai yi ba, za ka iya gyarawa kafin ka yi submitting. In har ya kasance ka yi submitting, yana da wahala ka dawo ka iya gyara wannan information ɗin. So sai ka ƙara dubawa da kyau ka tantance kafin ka tura. So a nan wurin akwai abun da suke nuna cewan bai an tsallake, so shine suka dawo da mu baya. Yanzu za mu ƙara ɗauka sai mu tura. So a nan wurin yanzu wannan shine mataki na ƙarshe wanda mun tattara bayanan gaba ɗaya. Za mu zo mu tura wannan bayanan, sannan sai mu biya adadin Pi wanda ake biyan validators wurin yin confirming na KYC namu. So a nan wurin wannan hoton za ku ga sun yi extracting ɗin shi daga jikin ID card, sannan kuma an yi comparing da wanda muka ɗauka, sun yi daidai. So za mu je kai tsaye gaba. So a nan wurin yanzu mun tura wannan data ɗin, sannan za ku ga cewa a nan wurin sun rubuto "Congratulations, your application have been submitted successfully." So a nan wurin sun rubuto mana "Congratulations, your application has been submitted." So wannan shine a taƙaice. Za mu iya duba status na KYC namu a nan kamar haka. So a nan wurin yanzu za ku ga under review, review in progress. So za mu dawo daga baya mu duba shi. So bayan da muka dawo a nan wurin, za mu ga a yanzu wannan KYC din an yi review din shi, sannan kuma ya yi passing lafiya lau.
Nan wurin za ku ga cewa KYC passed, sannan kuma ya yi green. Mun san da cewa green color lafiya lau ne. Wanda KYC ɗin da bai yi ba, za ku ga cewa wani yana sawo yellow, wani kuma yana sawo red, ma'ana jan kala. So a nan ƙasa za ku ga wani button an rubuta "Become a validator". Ma'ana a nan wurin shine za a dinga biyan ka Pi kana validating KYC ɗin mutane. Wannan abin yana da haɗari ƙwarai in har mutum ya kasance yana da tantama akan yadda zai yi. Ana samun reward, sakamako na za a biya ka da Pi idan kana tantance mutane, amma in har ya kasance ka tantance wani ba kan ka'ida ba, wannan zai sa mining ɗinka shi ma gaba ɗaya za a yi ƙungurungus kan kusu. Za ka rasa wanda kake nema, sannan kuma naka da ka samu gaba ɗaya shi ma za ka rasa shi. In har ya kasance kana da tantama akan cewa ba za ka iya tantance KYC ɗin da ya yi da wanda bai yi ba, kawai gumma ka tattara ka aje. Yauwa, wannan shine. Wanda kuma zai iya ba tare da ma mai ƙarin bayani ba, zai je karanta ƙa'idojin kuma ya yi akan lafiya lau. To a nan wurin abu na gaba shine mainnet migration. Migration ɗin nan za mu iya zuwa sai mu je application na Pi Network, sai mu duba process ɗin. So a nan wurin bayan da muka buɗe application na Pi, za mu zo mu shiga option, sai mu shiga mainnet, sannan sai mu shiga transferable. A nan wurin yanzu za ku ga amount da muke da shi. A nan wurin muna da kwara 348 wanda yake transferable. Sauran sai idan sun KYC sannan zai zo a nan wurin migration. So a nan wurin migrate to mainnet, a nan wurin amount din da za a iya migrating za ku ga 0.0000 Pi. So babu wani amount da ya gangaro ya zo nan wurin. Wannan amount da za ka iya migrating zuwa mainnet wanda zai zo wallet ɗinka da za ka iya transfer yana da alaƙa da checklist da ka yi a wannan mainnet checklist ɗin da kuma lock up da ka yi na Pi ɗinka. Idan ka kulle Pi ɗinka na adadin wa'insu shekaru, ba zai yi yiwu ka yi migrating zuwa wallet ba, saboda daga zaran ka kai shi wallet shikenan an gama. So a nan wurin yanzu za ka zo ka tabbatar da wannan checklist ɗin ka gama. Za mu iya zuwa sai mu buɗe shi kamar haka. So a nan wurin yanzu za ku ga waɗansu matakai guda takwas da mutum zai cika kafin ya iya migrating ɗin Pi ɗin shi zuwa mainnet. A nan wurin yanzu za ku ga dole sai mutum ya yi downloading Pi Browser wanda mun yi, sai creating wallet. Mun creating wallet, shi ya sa yi green. Sannan sai confirm your Pi wallet. Sannan za ka yi confirming ta hanyar sanya wallet address, sannan kuma sai commit to lock up configuration, wanda shine stage na huɗu. So a nan wurin yanzu submit KYC application, KYC, wait for KYC result. A nan wurin waɗannan abubuwan daga ɗaya zuwa shida mun kammala su complete, shi yasa kalan su ya kasance green, sun yi gaba ɗaya lafiya lau. To a nan wurin sign acknowledgement to receive, review to receive token. A nan wurin yanzu za mu yi signing na yarjejeniyar karɓan Pi, sannan kuma sai mu yi migration zuwa mainnet. Waɗannan su ne abubuwan da ya rage. Wannan shine a taƙaice a game da yadda mutum zai yi processing KYC. A bidiyo na gaba za mu nuna yadda mutum zai yi waɗannan abubuwan guda biyu da suka rage. Amma abin da nake so ya kasance mutum ya tabbatar da cewa lock up ɗin shi yana da alaƙa da migration da zai yi a stage na ƙarshe. Wannan shine a taƙaice a game da wannan bidiyo na yadda mutum zai yi processing na KYC ɗin shi a Pi Network. Idan wannan bidiyon ya amfane ka, ka yi liking wannan bidiyon. Idan ya kasance bai amfane ka ba, ka yi unlike. Ina so ku bani amsa a game da KYC process na Pi ɗinku. Shin Kun yi apply KYC yayi ko ya makale, akwai wani matsala? Ina sauraron amsa ku a comment section na wannan bidiyon.